الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya tara mu da Masjidin Nur ba don komai ba domin baƙi da aka yi za su gabatar da lakca abin da ya shafi falalar neman ilimi na addinin Musulunci. Mutane biyu ne za su gabatar da lakca. Daga na farko a cikinsu akwai Sheikh Abdulilah Fadl, malami ne daga Saudi Arabia kuma haifaffen garin Qasim ne, garin da aka haifi Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin da Sheikh Abdulrahman As-Sudais. So Sheikh Fadl, Sheikh Abdulilah Fadl yana cikin malamai limamai na Juma'a, sannan kuma ya yi karatu a cikin jami'a ta Qasim, ya karanta ulumun tafsir, sannan kuma ya yi abin da ya danganci digiri a kan ulumun tafsir, da ya yi karatu na majistar wata masters shi ma akan ulumun tafsir. Sai malami wanda zai fassara shine Dr. Shu'aib Idris Bauchi, shi ma malami ne sananne wanda dukkan wanda ke ta'amuli da social media da kamar Sunna TV, Manara da makamantansu yakan ga karatuttukan shi. Malami ne wanda ya yi digiri har ƙwara uku akan ilimi wanda ya shafi ilimin hadithi, akan ce mai al-muhaddith. Sannan kuma shine shugaba na Center of Sunnah Studies in Africa. Center ce wadda a duk shekara akan taru a yi haddar jam'u baina sahihain da sihah da Bukhari da Muslim. Ɗalibai sukan zo su zauna su yi hadda a duk shekara. So insha Allah za su gabatar da lecture a cikin minti 40. Malam zai gabatar da yaren Larabci, doctor kuma insha Allah zai fassara. Wassalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه
وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara saduwa wannan dare, daren Juma'a, yau 17 ko 18 ga watan Dhul-Qa'da, 18, 19, to wa kana baina zalika, akwai riwayoyi kenan, wa fi riwaya a shekara ta 1444 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 8 ga watan 6 shekara ta 2023 na miladin Isa alaihi salam, wanda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidun Nur, da ke headquarter Nigeria, Abuja, don wannan munasaba da muka samu na wannan bako da ya yi tattaki daga Saudiya ya zo wannan ƙasa don waɗansu harkoki. Malami ne kuma ɗan kasuwa ne. Saboda haka ya ce maimakon a ce kawai ya zo ya tafi, to zai yi amfani da wannan dama ya haɗu da 'yan uwa, a faɗakar da juna, a tuna wa juna abin da ya shafi addininmu na Musulunci, wanda shi ne abin da ya rage tunda Allah ya ɗauki annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tunatarwa ita ta rage. Saboda haka ba za ka yi tsammani ka ji wani watakila abin da baka taɓa ji ba, saboda wannan wuri la shakka.
Masallacin nan ya gabatar da karatu kuma akan aƙida tare da malaminmu Dr. Abubakar Muhammad Sani Birnin Kudu. To Allah ya saka musu da alkhairi. To ba tare da tsawaitawa ba, zan bai wa malam abin magana, insha Allah ta'ala ya jagorance mu abin da Allah ya sauwaka masa na faɗakarwa. فليتفضل الشيخ مشكور.
مأجورا.
جزاك الله خير الشيخ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالوجوه النيرة، أهل هذه المدينة الفاضلة، مدينة أبوجا. ولا أخفيكم سرا أنه على ما زرنا بعض الدول إلا أن النفس ترتاح في نيجيريا. ترى من معالم السنة وإقبال الناس على الخير. لم أرى الناس بكثرتهم كما رأيتهم في نيجيريا، سواء في أبوجا أو في كانو أو في غيرها. وهذا الإقبال على الخير يدل على أن أهل هذه البلد من أهل الخير ومن أهل الفضل والإحسان، ولا سيما أن هذه البلد دخلها الإسلام رغبة من أهلها، لم يدخل إليها بفتوحات وكغيرها من الدول، فلذلك يرى هذا الإقبال العجيب على المساجد وعلى العلم وعلى ما يرضي الله سبحانه وتعالى في هذه البلد. أيها الأحبة، حينما نزل جبريل على النبي صلى الله عليه وسلم كان أول كلمة وصلت إلى نبي الرحمة: اقرأ. هذه الكلمة العظيمة التي جعلت نبراسا لكل من أراد الرقي في الدنيا والآخرة. اقرأ. القراءة هي العلم، هي الاطلاع، هي السعي في طريق العلم. فلذلك اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ مرة أخرى، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. ثم جاء العامل المساعد مع القراءة وهو القلم. علم بالقلم، هنا جاء العلم، علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. فهذه الآيات كلها ملئت علما، القراءة والكتابة والتعليم. فلذلك ركز على هذه الجزئية. لماذا العلم؟ لماذا نتحدث عن العلم ونكرر الحديث عن العلم؟ لأن الإنسان إذا علم عمل، وإذا علم عرف الله فخافه سبحانه وتعالى. إنما يخشى الله من عباده العلماء، إنما يخشى الله من عباده العلماء. لكي لا تتشتت الأفكار، اجعل الشيخ يعلق على ما ذكر.
طيب، bayan malam ya gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, ya yabi wato Nigeria a bisa abin da ya bayyana masa na irin wato yawon da ya yi a kasashe, ta inda yake cewa ya lura Nigeria Allah ya masu baiwa da son addini, da son ilimi, da kuma aiki da shi, wanda mutanen Najeriya sun karɓi musulunci ba tare da yakansu aka yi ko tilasta musu ba, wanda wannan ya yi daidai da hadisin da ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, akan abinda annabin Allah ya faɗa game da wafdu Abdul Qais lokacin da suka taho gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye, suka yi sallama, ya yi tambaya su wane ne, suka ce su Rabi'a ne, su wakilai ne na wannan kabila mai suna Rabi'a, wanda kabila ce daga cikin Abdul Qais, kuma sun taho.
Daga Bahrain a wani gari mai suna Jawasa. Annabin Allah ya ce marhaban bil qawm aw bil wafdi ghayra khazaya wala nadama. Yace maraba da waɗannan mutane ko waɗannan wakilai wanda suka taho ba tare da kaskanci ba kafin suka karɓi musulunci. Kenan sun shiga musulunci taw'an, da zaɓin da ra'in kansu suka karɓi musulunci suka shiga, kuma ba za su yi nadama akan abin da suke a kai na musulunci ba. To la shakka Sheikh Abdullah ya Abdul Ilah ya faɗi wannan game da mutanen Najeriya, abin da ya gani da yadda ake haba-haba da son addini da son ilimi da kuma ibada da aiki da shi. To la shakka bayan haka yake cewa shi addini ya ginu ne akan sani da aiki. Sani da aiki, wanda wannan shi ne farkon abin da Allah ya buɗe sauƙin da Alƙur'ani da shi ga annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya tabbata a Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya as-sadiqa, a wata riwaya as-saliha. To farkon abin da aka fara wa annabin Allah wahayi da shi mafarki na gaskiya, wanda in yayi zai ga abin da ya gani a mafarki ya faru kamar yadda ya mafarkinsa. Yana nan sai ya soma kaɗaituwa a kogon Hira har Jibril ya zo masa. Farkon zuwan Jibril ba abin da ya masa sai dai ya kama shi ya matse shi ya wahala, sai ya sake shi sai ce masa iqra. Kaga wannan shine mafari wanda shine ɗaukakan ɗan adam a duniyarsa da lahirarsa. Ya ce ma ana bi ƙari, ya ce me zan karanta ko ni ba mai karatu ba ne. Bai koya masa komai ba, ya sake kama shi ya matse shi sai da wahala, sai ya sake shi ce iqra. Sai ma ana bi ƙari, me zan karanta ko ban iya karatu ba. Ya sake masa na uku sai ya ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Karanta da sunan Ubangijinka wadda shine mahaliccinka, wanda ya halicce ka. Kaga in ana maganar ilimi kenan, la shakka dukkan ilimi ilimi, amma ilimin da zai sanar da kai Allah to shine kololon ilimi. Duk wani abu da mutum zai yi na ilimi, in ya rasa wannan ilimi to ya rasa ilimi. Ko ya yadda ko kar ya yadda, ya wa kansa wato suna da cewa shi jahili. Saboda haka farkon abin da aka ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, karanta tare da neman taimakon Ubangijinka wanda shi ya halicce ka. Da la shakka wannan magana na cewa ka karanta da sunan Ubangijinka wanda ya halicce ka, wannan yana gwada cewa Allah ya cancanci abin da ya cancanta ne saboda abin da ya sifantu da shi. Lokacin da Allah ya kira mutane su bauta masa cikin Suratul Baqara, ya ayyuhan nas ubudu rabbakum, ya ku mutane gaba ɗaya ku bauta wa Ubangijin. Bai yi shiru ya ƙyale mutane kowa ya nemi waye Ubangijin ba. Me ya ce? Sai ce alladhi khalaqakum walladhina min qablikum. Me yasa Allah ya ce ku kadaita shi da bauta shi kadai? Saboda wannan da ya halicce ku da waɗanda suke kafin ku, ko akwai wani abin bauta da ya sifatu da wannan sifa? Tabbas babu shi. Saboda haka iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, karanta da sunan Ubangijinka wannan da yake yin halitta.
Khalaqal insana min alaq, ya halicci mutum daga gudan jini. Iqra wa rabbukal akram, karanta kuma lalle Ubangijinka mai karanci ko kuma wanda ya fi komai girma. Sai ce alladhi allama bil qalam, wanda ya karantar da ɗan adam ko ya koyar ta hanyar rubutu da alƙalami. Da ya tabbata Bukhari da Muslim, farkon abin da Allah ya halitta alƙalami. Da ya halicci alƙalami sai ce masa uktub, rubuta. Sai alƙalami ya ce to me zai rubuta? Ce ka rubuta duk abin da aka kaddara na halitta tun farkon duniya har ta. Wanda har yau har gobe ana rubutu, har yau alƙalamin mala'iku ba ɗauke shi ba. Shi dai ƙaddaran Allah abin da wancan alƙalami na farko ya rubuta ya riga ya yi, wannan kan ya bushe. Rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Wancan na gurin Allah an riga an gama shi, amma mala'iku da Allah ya ba su aiki su kullum suna rubutu. Duk abin da ya wakilta ɗan adam cewa in suka yi, mala'ikun nan za su rubuta, amma abin da za su rubuta ba zai taɓa saba wa abin da yake lauhin mahfuz. Lauhin mahfuz ba wanda ya san abin da yake ciki sai Allah. To wannan abin da mala'iku suke rubutawa, sun zo lokacin da za a halicci mutum sun yi rubutu, ko za a hura masa rai bi katbi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Ba mala'iku sun rubuta ba? To wannan rubutun da su suka yi yana iya canzawa. Allah yakan iya sa a canja wannan rubutun da mala'iku suka yi, amma a lauhin mahfuz Allah ya riga ya rubuta wannan abin da su ba su sani ba. Shi yasa Allah ce yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit. Allah yakan share abin da yake so ya tabbatar da abin da yake so. Wanda waɗansu hadisai sukan ƙarfafa wannan cewa akwai wanda Allah ya kaddara masa. Ai hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas bin Malik da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda yake son a yalwata masa a dukiya, a tsawaita masa a rayuwarsa, ya sada zumunci. Me ake nufi a yalwata masa ko kuma a tsawaita masa a rayuwarsa? Shin ƙara masa za a yi? In da zai shekara 10 a ƙara masa 2 ko 5 ko 6? Ko me ake nufi da hadisin? Wannan shine haƙiƙa zahirin hadisin, ƙara masa za a yi. Amma a lauhin mahfuz ba za a canza ba. Lauhin mahfuz an rubuta masa iya 15 zai. A wajen mala'iku su sun rubuta 5, amma Allah ya kaddara zai sada zumunci, sai Allah ya ce mala'iku ku share, ku ƙara masa, yayi daidai da abin da yake a rubuce a lauhin mahfuz. Saboda haka a wannan yake cewa a waɗannan ayoyi sun tabbatar da abubuwa kamar haka. Akwai karatu, ilimi da rubutu, wanda waɗannan su ne jigon ilimi. Sa'annan ilimin shine ilimin addini, wanda duk abin da mutum zai aikata kenan Allah ya gwada cewa annabin Allah zai zo da abin da yake kunshe da karatu ne da ilimi da rubutu akan abin da ya shafi addini. Wanda za ka samu mun fi mai da hankali rubutu da karatu akan watakila wani abin da ba shi ne addini ba. Mutum zai iya zamowa ya yi zurfi a ilimi na boko, amma in ka ce masa ya rubuta alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sai ce ina wani zo kai mana rubutun nan. To kaga akwai matsala. Saboda haka ilimi la shakka shine jagoran rayuwar musulmi, ilimin addini, ilimin da zai kai ka ga sanin Allah. To duk wani ilimin da kai kuma haske ne zai zama gare ka. Allah ya sa mu dace. Na'am.
جزاك الله. ومما جاء في حكم الصحابة قول أبو الدرداء رضي الله عنه: كن عالما أو متعلما أو مستمعا، ولا تكن الرابع فتهلك. وهذه حكمة عجيبة، يعني في إنسان لا يتعلم وليس هو عالما ولا يحب أن يستمع إلى العلم، هذا قال عنه أبو الدرداء: لا تكن هذا فتهلك. وأيضا مما جاء عنه رضي الله عنه أنه قال: العالم والمتعلم شريكان في الخير، وسائر الناس همج رعاع لا خير فيهم. وهذا يعني رأي لأبي الدرداء يوافق عليه حقيقة. الإنسان الذي لا يحب أن يستمع للخير ويجلس مجالس الخير وينأى عنها، يعني وصف أبي الدرداء يوافق عليه رضي الله عنه. وسمعنا قبل قليل قراءة الشيخ حفظه الله، قرأ علينا وصايا لقمان لابنه، وذكر بعض أهل السير وصايا للقمان غير التي جاءت في القرآن، منها أنه قال يوما لابنه: يا بني جالس العلماء وزاحمهم بركبتيك، فإن الله يحيي القلوب بنور الحكمة كما يحيي الأرض بوابل السماء. القلوب تحيا بالحكمة وبالعظة كما أن الأرض تحيا بالمطر. وحث القرآن كثيرا على التعلم، ومن قرأ القرآن وجد لا يعني يخلو موضع أو حزب من القرآن إلا وفيه الحث على العلم. منها قوله جل وعلا: وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون. والله عز وجل يقول: بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم. وأيضا يقول جل وعلا: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. طيب، هنا مدح الله العلماء. ما هو المدح في الآية الأخيرة؟ يا إخوان، أن الله وصفهم بوصف فيه ثناء، وصفهم بأهل الذكر، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. هذا فيه مدح لأهل العلم. وأيضا قال الله جل وعلا: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه. ثم يقول الله: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. والسؤال أيها الكرام، ما هو العلم؟ هل العلم أن الإنسان يسرد؟ نعم، نقف. تفضل شيخ.
طيب. Malam ya ci gaba da bayani akan muhimmancin ilimi.
لا لا، جميل. إيه، خلاص، جميل، جزاك الله خير.
Daga sahabi Abu Darda, Allah ya kara masa yadda, da wannan asar da ya kawo, Imam Ad-Darimi ya rawaito shi a cikin littafinsa na Sunan, da yake cewa ka kasance malami ko mai koyon ilimi ko matambayi, kar ka kasance na hudun waɗannan sai ka halaka. Da wannan ya tabbata annabin Allah ya faɗa, kamar yadda na ishara zuwa Sunan na Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala. Sa'annan ya kawo ayoyi, kafin nan ya yi ishara zuwa ga ayoyin da liman ya karanta mana a sallan magriba na yau game da wasiyyan da Lukman ya yi wa ɗansa, wanda daga ciki ya ce masa, wanda bai zo a nan ba,
Masa ka kusanci malamai, ka je inda ake karantarwa, saboda zukata suna rayuwa ne da ilimi kamar yadda kasa take rayuwa da ruwa. Wanda wannan ya yi daidai da hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kwatankwacin abin da Allah ya aiko ni da shi na ilimi da shiriya kamar ruwan sama ne wanda ya sauko, sai ya zamana cewa kasa wadda ruwan ya daka sun kasu kashi uku. Akwai kasa wadda take takan riƙe ruwan kuma akan iya yin noma ta tsirar da abin yabanya mai kyau a kanta. Akwai kasa kuma wadda ita takan riƙe ruwan amma ba a iya noma a kan ƙasar saboda yanayinta, amma ta riƙe ma mutane ruwan, za su zo su ɗiba su je su amfana da shi. Akwai kuma ƙasar da take tsantsi ne ko dutse ne, ita ba ta riƙe ruwan kuma ba a iya noma a kanta. Sai ke cewa kasa ta farko wadda take riƙe ruwa kuma a nome ta a yi amfani, a samu amfani, shine mutumin da ya koyi ilimin addini, ya haddace shi kuma ya fahimce shi, yana da fikihunsa. Kasa ta biyu kuma kwatankwacinsa shine mutumin da ya haddace ilimin, inda mutane suke zuwa su ɗiba, ilimin bai ɓace ba, mutane suna amfana da iliminsa. Da wannan, kamar yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hajjinsa ta bankwana, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Bakrata, hadisin Abdullah ibn Abbas, hadisin Abdullah Ibn Umar, ya zo a Sahihu Muslim, hadisin Jabir. Bayan annabin Allah ya yi hudubarsa, sai ya ce: liyuballigha ash-shahidu minkum al-ghaib. Wanda ya halarci wannan hudubar da na faɗa ko na yi, to ya isar ga waɗanda ba su zo ba. To a can cikin Sunan na Abi Dawud, wanda ya zo a Musnad Imam Ahmad, hadisin Zaid bin Thabit, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, ya ce: madalla ga mutumin da ya ji hadisi na ya haddace shi yadda ya ji shi har zuwa lokacin da ya isar da shi, haka yadda na faɗe shi haka ya isar da shi. Ya ce madalla ga wannan mutumin. Sai ce: rubba muballighi. Zai yiwu sau da yawa wanda aka isar masa da saƙon ya zama ya fahimci saƙon sama da wanda ya ji saƙon kai tsaye. To a nan kaga wannan annabin Allah yake sifanta wannan mutumin da ya haddace ilimin. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da zai fito da shi fili shi, a lokacin annabin Allah ya faɗi waɗansu abubuwan da yanzu suke faruwa. Haka ne ko ba haka ba? Akwai abin da ya faɗa Abubakar bai gansu ba, akwai abin da ya faɗa Umar bai gansu ba, akwai abin da ya faɗa sahabbai ba su gansu ba, tabi'ai sun gani. To kaga abin da ya faɗa sun haddace mana bakinsa, mun karanta shi cewa annabin Allah ya ce abu kaza zai faru. Kai a yanzu in abin ya faru, misali hadisin da ya tabbata a Sunan na Ibn Majah, hadisin Abi Hurairah, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa zai zo wa mutane waɗansu shekaru na yaudara. Annabin Allah sai ce: waɗanne ne waɗannan shekarun yaudara? Ce: yukaddabu fiha as-sadiq wa yusaddaqu fiha al-kadhib wa yukhawwanu fiha al-amin wa yu'tamanu fiha al-kha'in wa yatakallamu ar-ruwaybida. Ce shekarun da za su zo, maƙaryaci shine mai gaskiya. Haka mutane suke kallo. Mai gaskiya shine maƙaryaci, mai amana shine mai ha'inci, maha'inci shine amintacce, kaskantaccen mutum shine zai yi magana a madadin al'umma. Mun kai zamani ko ba mu kai ba? Sahabbai haddace shi su.
Ba wai mun fi su ilimi ba ne. Kalla, ba kai sahabban manzon Allah ba. Amma waƙi'in abin da suka isa mana, wani abin ba su gan shi ba, ba su san shi ba. Ana fahimta? Saboda haka yake ba da labarin kwatankwacin ilimi, wanda sau da yawa Allah yakan buga misali da wannan, da ruwan sama. Kamar yadda ya buga misalin dukiya, ya buga misalin sa da ruwan sama. Rayuwar duniya Allah ya baka ita kamar ruwan sama. Ruwan sama akwai mai amfani, akwai wanda yake zama wa mutane tashin hankali da bala'i. To wannan misalin da Allah ya buga na ruwa, ana buƙatar shi daidai wanda ba zai zama ambaliya ya zama damuwa ba, kaga amfani ne ga mutane. Kenan dukiya wanda yake daidai mutum ya same shi yake amfana, yake amfanin al'umma, wannan kamar ruwan sama ne da ya sauko aka amfana da shi. Dukiyar da ya yi yawa kamar ruwa ne da ya yi yawa ya zama ambaliya ga wanda ya same shi, kaga bala'i ne da tashin hankali da fitina. To haka ilimin addini yake. Shine annabin Allah sai ya fassara ya ce mutum na farko wanda kasa ta farko da ta biyu shine mutumin da Allah ya amfanar da shi da abin da Allah ya aiko ni da shi na ilimi da shiriya. Kasa ta ƙarshe kuma shi ma mutane ne sun kasu kashi biyu. Akwai wanda kwata-kwata baya son ilimin addini a rayuwarsa. A masallaci ranar Juma'a ma target ɗinsa daidai yaushe ake tada sallah a masallaci, shi ko kuma ba baya son shi. A gidansa ba zai taɓa da an zo wani karatu wani ba zai ce a canza channel ɗin. Kwata-kwata shi wani abu addini baya son shi. Wanda kamar wannan wani kashi ne na mutane. Kashi na biyu shi ne wanda za ka ga kamar yana sauraro ko yana halartar karatu, amma karatun ya yi gabas shi ya yi arewa ko ya yi yamma. Wanda shi ne Allah ya buga misalin munafikai, ce wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indika qalu lil ladina utul ilma madha qala anifa. Akwai wanda suna nan sun halarci inda majalisin da kake karantarwa, amma ba sa ji, ba sa fahimta. Shi yasa babu munafikin da ya isar da ilimi daga annabin Allah. Allah ya kare ilimin addini a lokacin sahabbai a ce munafikai sun fahimce shi ko sun ji shi ko sun haddace sun isar da sakonsa. Shine wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju, har a gama su fita, wannan malamin da na gani wai me yake faɗa ne ma? Wallahi bala'i ne da fitina. To ya halarci karatu, amma kwata-kwata hankalinsa ba a kan karatu yake. Wani abu can shi yake tunani, karatu ya yi nan, shi ya yi nan. Shine annabin Allah yake buga misali alkhairin da Allah ya aiko shi da shi, akwai waɗanda ba za su mori wannan alkhairi ba. Ruwa ya sauko mai yawa ya daki wurin, duk ruwan ya tafi, ƙasar ba ta noma ba ce kuma ba ta yi kyau, kaga babu amfani ke. To haka Allah yake buga misali kamar yadda ya kawo ayoyi da suke gwada falalan malamai da ilimi, wanda tun farko ya faɗi ayan cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Mai tsoron Allah shine malami, ba wai malamai su ne masu tsoron Allah. Kun fahimci bambancin fasara guda biyu? Mai tsoron Allah shine malami, ba a ce malamai su ne masu tsoron Allah ba. Menene ma'anar wannan magana? Wa zai fassara mana ita? A me ake nufi? Shine malami. Ba ka koyi ilimi ko ka zama mai ilimi kadai amma babu aiki da shi ba. Mai aiki da ilimi shine malami. Ka je ka karanta karatun ka, ka samu first class ka fito, amma ka je ka zauna a gida, me za a gaya maka? Kaga ilimi bai amfani ka ba ke. Saboda ka mai tsoron Allah wanda zai ji abin da ya ji, ya gyara rayuwarsa, ya mai da shi Ga aiki, to wallahi wannan shi ne malami. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Ya sake kawo ayoyi da Allah yake cewa waɗannan misalai ne muke bugawa, amma ba masu fahimtar me muke nufi sai malamai. Har ya sake faɗa cewa wannan Alƙur'ani ba huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Ayoyi ne bayyanannu, a fili suke ga zukatan masana, malamai masu aiki da ilimi. Ya kawo magana, shin wanda ya sani daidai yake da wanda bai sani ba? Saboda haka ba sa zama daidai. Saboda haka in ana maganar jahili, wallahi ka dubi kanka, ina matsayin ka yake jahilcin kana addini. Duk wani bala'i, duk wata fitina tana faruwa ne na jahiltan addini. Wallahi zamantakewa yana taɓarɓarewa saboda jahilcin addini. Shugabanci yana taɓarɓarewa ne saboda jahilcin addini. Shirka yana faruwa ne saboda jahiltan addini. Saboda haka ka dubi ina kake, wannan magana da yake faɗa, kai a wani matsayi, a wani mataki, a ina kake a matsayin wato sanin addininka, daga kai har wanda kake jibinta al'amarinsa. Don Allah ya ce ku anfusakum wa ahlikum. Yaya za ka tsere da kanka daga wuta? Da lissafi, da physics, da chemistry, biology, waɗannan ilmomi ne masu amfani. Amma yaushe ne za su zama sanadiyyar tsere da kai daga azabar Allah? Idan ka gwama su da sanin addini. Lokacin da ka zama ficacce a physics, kake mu'amalantar ɗan adam, jikin ɗan adam, ka tuna cewa Allah fa shi ya sawwara wannan jiki. Imani ka kai ƙaruwa yake. Very recent ɗin nan, ai akwai mutum biyu da suka daga Saudiya suka ne suka cilla sama jannati can ko? Don Allah, wanda ya bibi maganganunsu, me suke faɗa? Farkon magana za ce alhamdulillah. Me ya kai su ga irin wannan magana? Duk wata allurar boko da aka yi musu, ba za su manta cewa wannan ni'iman Allah ne ya kai su gurin ba. Ba kawai cewa fasahan zamanin kadai shine ya ɗaga su ya kai su wannan gurin ba. Sa'an nan su san cewa kulawa da wannan abin ma gaba ɗaya fa, shi kansa ɗan adam da ya wannan, Allah ne ya yi shi. Shi ce iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wallahi ba abin da muka rasa sai ba. Duk wani ilimi yau in za ka nemi consultant a kaza yana. To amma baka da uzuri, malami zai wakilce ka wurin Allah ba. Wallahi baka da wakili, kai ne wakilin kanka. Kuma littafin da za a rubuta maka ranar tashin alkiyama, kar ka ɗauka ɗana na saka islamiyya zo ka karanta. Allah ne zai ce maka iqra. Ka ji fa iqra da aka fara da shi, da shi za ka kare kai ma. Iqra kitabaka, karanta littafinka da kanka. Kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kai da kanka ne za ka hukunta wa kanka result ɗin, kai za ka fitar da shi, ka zana wa kanka cewa ga inda zan koma. Hadisi ya tabbata a Sunan Tirmidhi, hadisin Abdullah bin Amr bin al-As, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa. Annabi Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayani akan falalan la ilaha illallah. Sai ya ce za a zo da wani mutum, za a shimfiɗa masa fayil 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 guda 70, kowane guda ɗaya iya tsawon iya ganinka girmansa, a cika shi ne da laifukansa.
Rana kaza da kaza, kayi kaza da kaza a lokaci kaza da kaza. A gama duk ya gani ya karanta kuma. Allah zai ce maka an zalunce ka, bawan Allah? Ce a'a, ko ɗaya, duk wannan abin ne. Kai, akwai wata riwaya ma har zai ce Allah to ai na yi abu kaza ba ban shi a ciki ba, kai ne za ka ce abu kaza ba ban shi a ciki ba. Shi kenan sai Allah ya ce to kai bawan Allah, kana da wani uzuri da za ka iya bayarwa akan wannan abin da aka rubuta maka? Sai Allah baya da wani uzuri, kawai shi kenan na gama ni na haɗa. Allah sai ya fito masa da ATM card ko? Kun san ATM card? Da kati. Yanzu ga wannan kati. Me a ciki? Ka taro da kakanninmu shekara 50 baya. Ka ce masa baba da wannan zan sayi Abuja gaba ɗaya. Zai yadda? Me zai ce maka? Izgili kake masa. Ka ce masa a nan biliyoyi ne a ciki. Kuma gashi na sa shi a gona. Haka ne ko ba haka? Allah sai fito masa da kati haka. Sai a nuna masa kati. Sai to ai kana da wata ajiya. Irin kayi ritayan nan, ka gama ɗin nan, kayi yanke cewa kai shi kenan. Muna cewa ga wasu miliyoyi fa suna nan a ajiye naka ne. Ya za ka ci? Sai a Allah kuma ne izgili za a wannan fayil fayil na laifuka da aka tara ka fito man da wannan kati ka ce mani wannan ya zai me wannan zai yi? Allah ya ce to a kawo sikeli. Wannan katin kun san me a cikinsa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ne, ya aiki da shi, imani da shi, ya rayu a kansa, ya rasu a kansa. Sai Allah ya ce to a kawo waɗannan dukkan a ɗora su a sikeli guda ɗaya. A kawo wannan katin kawai a ɗora shi a ɗaya gefen, sai gashi nan kawai ya fi ƙarfinsu, nauyinsa ya janye su. Shi kenan sai a ce masa to tikitin ka na shiga aljanna kenan, tafi. Sai haka kenan me ya kai shi ga wannan? Wanda duk yadda kake la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah akwai sharuɗa. Babban sharaɗi na farko, wa bi shuruɗin sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat, al-ilm wal yaqin wal qabul wal inqiyad fadri ma aqulu was sidq wal ikhlas wal mahabba waffaqaka Allah lima ahabba.
الحمد لله.
To duk la ilaha illallah fa in ya haɗu al-ilm shi ne kawai. Magana da malami ke. So daga ɗan uwa, wallahi duk wata badakala, duk wani abin da kaga yana faruwa, tashin hankali, tsoron talauci, menene? Annabin Allah ya tarbiyyantar da sahabbansa, ya gina su akan ilimin addini, ba su taɓa tashin hankali akan abin da zai dame su. Saboda sun yadda Allah ɗin lokacin da rayuwa ta rincaɓe a Madina, abubuwa suka yi tsada, suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda shine inda suke ganin za a samu mafita. Annabin Allah, abubuwa sun yi tsada a Madina, ka tsaya ka tsara mutane. Wanda na yi lecture a nan na kawo wannan hadisi shekaru kamar 3 ko 4 baya. Ya ce ka yanke wa mutane farashi, ka saka kowa kar ya wuce. Annabin Allah ya ce a'a, ku ƙyale, ba zan je gurin Allah wani ya ce sanadiyyanka na talauci, sanadiyyanka an zubar da shi. Ku ƙyale mutane. Me ya dora su a kai? Sai ce inna Allah huwa al-qabid al-basit ar-rafi' al-khafid ar-razzaq. Shi ke suka miƙa wuya. Tun da Allah nan shi ya yi mana wannan gatan, wallahi ba zai taɓa wulaƙanta mu ba. Mu yadda da Allah. Wannan kuma yana zuwa ne gwargwadon ilimin addini. Saboda haka, fadl Shaykh, afwan.
طيب. جزاك الله خير يا شيخ. أيضا من الأمور
Ni ba zan gaya muku abin da ke cikin kati na ba. Na'am.
لعلي أركز على الاتلاء عشان بقي 10 دقائق فقط.
عندنا 10 دقائق.
طيب.
طيب.
طيب. من أعظم ما ينتفع به طالب العلم كما ذكرنا هو العمل بالعلم، هو العمل بالعلم. وهنا سؤال، اسأل نفسك أيها المبارك هذا السؤال: كم نصيب القرآن في اليوم؟ هل أنت تقرأ جزء؟ هل أنت تقرأ في اليوم نصف جزء، أو تقرأ 3 أجزاء أو 4؟ أقول الذي ينبغي على عامة المسلمين ألا يقل في الشهر عن ختمة واحدة. وهذا التوقيت جاء في السنة النبوية حينما جاء ابن عمر رضي الله عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستأذنه بأعمال يجد أنه يطيقها، منها أنه كان يريد أن يختم كل يوم، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: اختم في شهر، يعني اقرأ القرآن في شهر. قال: أطيق أكثر من ذلك، حتى وصل معه إلى 3 أيام. المقصد أن التوقيت بالشهر هذا لا ينبغي أن يبتعد عنه الإنسان. ولو تأملت ماذا سيعطيك الله جل وعلا من الخير حينما تقرأ في اليوم جزءا واحدا، في الوجه الواحد 4000 حرف، عفوا 400 حرف، فبها 4000 حسنة في الوجه الواحد. فإذا ما قرأت نصف جزء هذه 40,000، فإذا ما قرأت الجزء كاملا هذه 80,000. فكيف بعاقل أن يفرط بمثل هذا؟ وكم تأخذ من وقتك أيها المبارك؟ لن تأخذ أكثر من 20 دقيقة أو 25 دقيقة لمن أراد أن يرتل ويتأنى ويترسم. فهذا الخير لا يفوت. وأيضا لا تفوت أن يكون لليل نصيب مع القرآن ولو كان قبل النوم. من وفق أن يقوم في آخر الليل فهذا توفيق من الله جل وعلا. لربما بعض الناس يقول أنا أعمل وأنتهي من عملي متأخرا وقد يصعب علي أن أقوم في آخر الليل. نقول قبل أن تنام أوتر كما أوصى النبي صلى الله عليه وسلم أبي هريرة بذلك. وحينما توتر حاول أن تقرأ شيئا من القرآن، أن تطيل ولو بالمصحف، أن تقرأ يعني ورقة أو ورقتين لتقوي العلاقة بينك وبين كلام الله جل وعلا. لذلك يقول عليه الصلاة والسلام: يقال لصاحب القرآن اقرأ وارقى فإن منزلتك عند آخر آية تقرأها. هنا جاء لفظ المصاحبة، كأنه عرف الإنسان أنه صديق للقرآن. نرى دائما شخصين بينهما تقارب، دائما هما مع بعض، فأحيانا قد تسأل فلان أين صاحبك فلان، لكثرة القرب بينهما.
تختم مع هذا.
أختم
معه.
طيب. إذن أقول أيها المباركون، أسأل الله جل وعلا بمنه وكرمه، سيعلق الشيخ يختم، كما جمعنا في هذا المسجد المبارك أن يجمعنا في دار كرامته مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. كما أشكركم أنا والشيخ أيضا على هذا الجلوس والإنصات والاستماع، فإنكم أحسنتم إلينا بالجلوس كما نحن أحسننا إلى أنفسنا بالمجيء إليكم. فنسأل الله جل وعلا أيضا أن لا يحرمنا ولا يحرمكم هذا الأجر.
Ya cika da tambaya tunda ana bayani akan ilimi. Don ana maganar ilimi a musulunci, to Alƙur'ani ne da hadisin manzon Allah. Sai yake tambaya, to kai da ni me ka son na Alƙur'ani? Rana ta fito ta faɗi, me alaƙar ka da Alƙur'ani?
Aya ɗaya ne, shafi ɗaya kake iya karantawa, tare da halattar da cewa wato wuridinka na Alƙur'ani, cewa in ka karanta harafi ɗaya kana da lada 10, kuma Allah zai iya ninka maka. Lada nawa za ka iya samu? Wanda yake ƙarfafa cewa ya kamata in ma baka ciki ka je ka tsara alal aƙal a ce kana da wani wuridi na Alƙur'ani. Wato wani lokaci kuskuren da wani zai iya tunanin yi shi ne, to ai ni ba alaramma ba ne, ni ya haɗa ni sai na yi wa kaina wani wuridi. Alƙur'ani alaramma ya ka so kai wa Alƙur'ani ko musulmi? Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙarfafa cewa daga cikin abin da zaka amfana na Alƙur'ani ka dinga ƙiyamun laili da shi. Ƙiyamun laili nan kar ka ɗauka cewa sai na haddace Alƙur'ani ko na yi karatun Alƙur'ani mai yawa. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata daren ya raya shi gaba ɗaya da aya guda ɗaya. Ayar kuma ita ce kamar yadda ya tabbata hadisin Aisha ne a Sunan Abi Dawud, ya zo hadisin Abi Dharr a Sunan Tirmidhi cewa in tu'adhibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim.
لا إله إلا الله. الله.
Wannan aya kaɗai annabin Allah darensa gaba ɗaya ke maimaita ta. In tu'adhibhum, wani zai ce to wata aya ce cikin Qur'ani, ya tabbata Bukhari da Muslim. Wani sahabi, hadisin Abi Sa'id al-Khudri, ya ji wani sahabi darensa gaba ɗaya yana jin sa. In yayi alhamdulillah rabbil alamin dhalin qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, yayi in ya tashi alhamdulillah rabbil qul huwallahu ahad, har darensa gaba ɗaya qul huwallahu ya dinga maimaita. Sai mutumin ya zo yana gaya wa annabin Allah, wani fa gaba ɗaya daren ya raya shi amma da qul huwallahu ahad, kamar yana nuna ai ba wani abin da yayi. Annabin Allah a riwayar Imam Al-Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira ya zo a cikin Sahih Muslim, annabin Allah dan ya ba su muhimmancin qul huwallahu ahad sai ya ce ku taru, zan karanta muku kashi ɗaya cikin kashi uku na Alƙur'ani yanzu, ku taru da karanta. Suka yi ta tattaunawa, ya za a yi a ce a kasa Ƙur'ani kashi uku yanzu ya karanta mana izo nawa kenan? Izo 20 zan karanta muku yanzu. Suka taru, sai ya karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu, ya ce wannan sulusul Qur'an, ta'dilu thuluthal Qur'an.
الله أكبر. ما شاء الله.
Kai qiyamul layl, wallahi bawon Allah, wannan sirri, duk wani wanda zaka je ka nemi wani taimako a gurinsa, wallahi wannan lakanin ya fi maka shi. Ka lizinci ƙiyamun laili, musamman kashin dare na ƙarshe. Wallahi kar ka yi tunani akwai wani wanda za ka je gurinsa malami ko ya baka wani lakanin sama da ka lizince shi da dare. Duk wata buƙata. Kuma da yaƙini ka yi shi, kar ka yadda ka yi shakka ce, ka yadda wannan lokaci. Wato maganar da ya fara faɗa, wallahi tallahi mutane mu akwai son ibada. Nakan ga wannan aikin umra, ka ga mutum ya kama hotel mai tsada, amma wallahi sai dai ya zo ya wanka ya canza kaya ya fita. Harami ne nan ne gurin zamansa. Ana ha maza ana ha mata, wallahi ba za a ture shi wa mutane ba za a su ibada ne. Amma idan ka gina ta ba akan ilimi ba, Allah shi ne za ka yi. Ka kashe kuɗi ka je ka yi shi. Ina bari bari da Allah sa ko masu. Eh? Ana taɓa su. Akwai wani wurin da suke zimta a nan harami a Makka. Me sunan gurin? A banda ndororo, banda ciki. A ta waje waje. Akwai gurin da in ka je zaka ga sak su ne a gurin, har wani ya ce mini, in ka ga inda bare bare nan suka riƙe kai gurin akwai wani sirri a gurin. Eh? Yawwa, ka gane gurin ba? Yawwa. So mutane ba akwai son ibada. Saboda ka ɗan uwa, wallahi yadda muke son ibada, in muka riƙe Allah, wallahi ba za mu bayar ba. Wallahi ba za mu bayar ba. Mu riƙe Allah yadda muke ibada, wallahi in muka tsaya ba wanda ya isa ya taɓa.
Da ƙiyamun laili, musamman witiri, kar mu wasa da witiri. Witiri fa ba wai shafa'i da witiri. Annabin Allah ya yi wasiya wa Abu Huraira yadda ya tabbata Bukhari da Muslim, ya yi wasiya wa Abi Dharr yadda ya zo a cikin Abu Darda a Sahih Muslim. Sai ina maka wasiya da abubuwa guda uku, kar ka ƙyale su a rayuwarka. Sai sallan walha da rakatan fajr ko da kuma kai witiri kafin ka kwanta. In dai ka san ba za ka iya tashi dare ba, to witirin nan kar ka ƙyale shi. Raka'a ɗaya, raka'a uku, raka'a biyar, kai witiri da su. So da haka wannan kai ne makarancin Alƙur'ani. Ka tashi cikin dare, ka raya shi da aya ɗaya, raka'a biyu, ka haɗa, za ka shiga cikin faɗin faɗin Allah, wa zakirin Allah kathiran wa zakirat. Wanda sahabban manzon Allah ya kawo na ƙarshe, Abdullahi bin Amr bin As. Shi a samartakansa ya ce to shi ranarsa azumi, darensa ƙiyamun laili. Aka aurar masa da budurwa wadda son kowa, kin wanda mai aka hana, ko ya rasa, kin wanda ya rasa. Amma wallahi an shigar da ita ɗakinsa inda yake kwana bai taɓa kallon ta. Bai ma san da wancan ɗakin ba. Ina samarin mu a yau, ina matasan mu mata, a ce har kin tsare kanki har ki aure ba namijin da ya san ki, har kai aure ba san wani mace ba. Aure babansu ya masa na gata. Amma wallahi kallon matan bai taɓa yi ba. Baban yana bincika, yana bincika, ya kuke? Su ce wallahi dai ba ta mana shimfiɗa ba, baba. Ya masa faɗa baba. Sai wallahi shi ba zai iya ba. Aka haɗa da annabin Allah ya zo har gidan. Ya ce ga abin da na ji kake yi, ƙiyamun laili kake yi, da ranar ka azumi kake yi. Ka san jikinka nan yana da haƙƙi a kanka. Idanunka suna da haƙƙi a kanka. Iyalanka suna da haƙƙi a kanka. Mai ziyarar ka bako yana da haƙƙi a kanka. Ka ba wa kowane mai haƙƙi haƙƙinsa. Saboda jikin nan in ka wahalar da shi, ran da abin ya gundure ka kuma, duk mai tsanani a addini ran da ya juya wallahi sai ya fi kowa lalacewa. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka annabin Allah da ya masa wa'azi ya ce masa to ka dinga saukan Alƙur'ani a wata sau ɗaya. Shi annabin Allah, wannan samartaka da ƙarfin da nake ji ka ce min sau ɗaya. Me nake yi da sauran lokaci nawa da rayuwa? Ya ce masa ka sauka a wata kwana 20 sau ɗaya, ya ce ya yi kaɗan. Sati sau ɗaya, ya ce ya yi kaɗan. Annabin Allah ya ja masa layi, ya ce to kar ka yi sauka sama da kwana 3. Duk yadda za ka yi saukan ka kar ya yi kasa da kwana 3. Saboda haka ‘yan uwa, mu lizimci karatun Alƙur'ani, mu kuma ƙoƙarin fahimtansa saboda ya zama na yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake karanta Alƙur'ani. Hadisin da ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Aisha, asalin sa hadisin Sa'ad bin Hisham, da ya zo Madina ya tambayi Abdullahi bin Abbas game da witirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Abbas ya ce masa, ba zan kwatanta maka wadda ta fi kowa sanin witirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce eh, ce tafi gurin Aisha ka je ka tambaye ta.
اللهم صل على
Ya je gurin Aisha, Allah ya kara mata yadda. Daga cikin tambayoyi kafin ya tambaye ta batun witiri sai ce ya ɗabi'un manzon Allah, ya halayensa yake tare da ku? Sai ta ce kai, ba ka karanta Qur'ani? Ba irin karatu wur an yi sauka an gama ba. Karatu bit tadabbur. In ka ce qul huwallahu ahad, me ake nufi da qul huwallahu ahad? Sai ce yana karatu Alqur'ani. Sai Aisha ta ce masa khuluquhul Qur'an.
الله أكبر. الله.
In kana son karantar ɗabi'un manzon Allah, to ka ɗauko Alqur'ani.
اللهم صل على
Sallallahu alaihi wasallam. A ce yadda muke ibada, yadda muke karatun Alqur'ani, yadda ake mana tafsiri, yadda ake mana wa'azi, mukan ɗabbaƙa shi, wallahi matsaloli da yawa za su wuce. Wannan shi ne ake maganar ilimi na addini. Ka sani, ka yi aiki da saninka. So da haka wannan a taƙaice saboda lokaci, malam ya yi godiya.
Gare ku wanda kuka zauna har kuke sauraron wannan abin da aka yi, kuma ya yi godiya wanda suka shirya wannan haɗuwa wanda watakila da ba a shirya masa ba, kuma yake roƙon Allah ya daɗa mana cikin falalarsa. Ni ma ina haɗawa da muku godiya da sauraro, kuma ban san tsarin da kai ba, in akwai tambaya ana iya ba da ƙofa ko babu. Almuhim, muna addu'a da Allah ya zaune da kasan mu lafiya. Waɗannan matsalolin da ake fuskanta nan da can da can, a dage da addu'a mai uwa. Fashin baki da surutu ba shi zai warware shi ba. Yadda muka yi ta roƙon Allah, aka zo aka gama, aka sallama, aka yi zaɓe lafiya, aka sallama lafiya, to muna roƙon Allah ta'ala ya dafa waɗanda suka karɓa, wadda suka gama, Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Amma kowa hakki ne kansa ya je yau kansa hisabi.
اللهم صل على
Ni dai na yi magana dole sai na kawo hadisi, ku yi haƙuri. Annabin Allah, hadisin Musnad, annabin Allah ya ce akwai diwani guda uku ne a gurin Allah. Akwai diwani da Allah ba zai taɓa gafarta shi ba, shine kai shirka da Allah, Allah ba zai taɓa gafarta maka ba.
انتهى الوقت الشيخ.
Akwai diwanin da kuma Allah baya damuwa da shi, shine ka tauye wani haƙƙi tsakaninka da Allah. Wannan ba Allah zai iya ɗauke ido a kansa, wani sallah ka yi latti, wani azumi ka ɗan yi dai waɗansu abubuwa haka. Diwanin da Allah kuma ba zai taɓa ƙyale shi ba, dole sai an tsaftace, sai an duba shi A to Z, wannan fayil ɗin ba zai wuce ba sai an duba shi. Shine wani zalunci ko wani haƙƙin da ya shiga tsakaninka da ɗan uwanka, wallahi Allah ba zai ɗauke shi ba. To wannan shine ƙalubale ga wanda ya gama lafiya, sai ya yi ƙoƙari kuma ya gyara. Tunda Allah yana son ka kayi abu har ka gama, ka yi ritaya, wallahi Allah yana son ka. Muna roƙon Allah ta'ala ya zaune da mu lafiya, Allah kuma ya daɗa buɗa mana falalansa, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah kuma ya buɗa mana wajen sanin addini da aiki da abin da muka sani.
جزاك الله.
Anan nake cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته.